Ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Salinga Pi Network da kuma Salinga TV. To, kamar yadda aka sani, mun ware wannan channel ne na Salinga Pi Network mu tattauna dangane da abubuwa da suka shafi ainihin digital currency da kuma dangogin wayannan abubuwa. To, a yau ma dai kamar kullum muna tare da Malam Idris Aqilu. Malam Idris, salamu alaikum.
Alaikum.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
To, madalla.
Ya san.
To, bari mu tafi kai tsaye dangane da ababen da mutane suke so su ji, wanda yake kuma alhamdulillahi matasa ta kowane ɓangare suna ƙoƙarin ilmantar da ainihin mabiya masu yin wannan harka na ainihin crypto. In na ce crypto, to digital, ainihin ko digital currency din ko kuma digital ma menene ma duka dai. Za ka ga zarata matasa, an ka shiga social media, group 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 ba adadi, ana ta ƙoƙari, wayansu a karanta da Turanci a fassara, wayansu a yi, suna dai ta ƙoƙarin su. To, balantana kuma ainihin kakanni a wannan harka, tun da har sun haifa kuma sun yi jikoki irin su Dr. Sani da makamantansu. To, gaskiya suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Idris, menene latest labari? Yau muna nawa ga wata ne?
Yau muna 10 ga watan.
Yau muna 10 ga wata, kuma Talata kenan ko?
Na'am.
To, menene latest labari akan Satoshi?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A babban labari akan Satoshi shine update din da suka saki jiya. Wanda suka saki jiya da daddare. So wannan update din da suka saki, sun saki dai update masu zafi gaskiya sosai. Amma wannan shi ma, in ma ba a ce dai ya fi kowanne ba dai, yana daga cikin manyan update da aka daɗe ana jira. So saboda wannan shine ake kira update ɗin da suka saki jiya, ana kiran shi tokenomics.
Tokenomics.
So akwai kowane project na crypto yana da wannan tsarin tokenomics ɗin. So shi wannan tokenomics ɗin, idan ka ga an fitar da shi, to coin zai shiga kasuwa kenan.
Masha Allah.
Za su fitar da tsarin yanda distribution ɗin shi zai kasance. So yanda aka fitar da tsarin na Satoshi jiya, mun sani Satoshi yana da total supply biliyan 2 da miliyan 100, wanda sun ɗauki wannan ne kuma akan Bitcoin. Shi Bitcoin yana da total supply miliyan 21, sai suka mai da nasu su kuma 2.1 biliyan. So wannan tsarin yadda za a yi distribution din shine suka fitar da shi jiya. So yadda suka fitar da shi, akwai na farko a contributors, adadin coins din da aka ware wa contributors. So su wannan contributors din su ne su kuma a update din sun kasa su uku.
Contributor sai masu ba da gudunmawa kenan.
Yauwa, wanda suke ba da gudunmawa a project din. So akwai wanda suka ba da gudunmawa tun lokacin da aka fara project din, sannan akwai wanda suke ba da gudunmawa yanzu, sannan akwai waɗanda za su bayar a gaba.
Kashi uku kenan.
Kashi uku. To su wannan contributors din, a cikin adadin total supply na Satoshi, an ware masu coins miliyan 315. Sannan akwai miners. Su kuma miners an ware mana coins wanda muka yi mining na shekara biyun nan, an ware mana coins miliyan 525 da dubu 600.
Wannan Da kai da ni da ku masu kallo kenan.
da kowa da kowa duka duniya. Shine adadin coins ɗin da aka ware mana wannan miliyan 525 da dubu 600. Sannan kuma akwai node mining da za a yi, wanda za a shekara 81 ana yi. Shi kuma wannan node mining ɗin an ware mashi coins miliyan 839 da dubu 900.
Ok, shine maimakon a yi da waya sai a koma yi da kwamfuta kenan.
Yawwa, yanda ake mining din Bitcoin. Shine tsarin ai proof of work. Shi kuma wannan blockchain din dama yana kan tsari biyu ne: yana kan tsarin proof of work, yana kan tsarin proof of stake. So shi Bitcoin yana kan tsarin proof of work ne kadai. So wannan shine na node mining da za a yi, wanda za a yi shekara 81 ana yin shi. Shine aka ware coins din miliyan 800 Da 39 da dubu ɗari tara.
Wannan sai ga mai tsawon rai.
So wannan kaga a nan a wannan mining din mu da muka yi a waya, kuma dama sun faɗa a baya da suka ce da mining app is a great chance for ordinary people to obtain Core with no cost right now. So kuma jiya sun yi wata magana ma a ƙasan wannan lissafin na wanda suka yi mining, inda suke cewa from the start, suka ce core users should know that this thing is built for them, saboda mu ma aka yi project din. Saboda in ka duba na node mining, za a shekara 81 ana mining a node, an ba su coins miliyan 839,900. Mu kuma da muka yi mining a waya, a shekara 2 an ba mu coins miliyan 525,600. So kaga su wancan shekara 81 za su yi, kuma tazaran mu ba wata tazara ba ne mai nisa. Mu kuma ba za mu kashe kuɗi ba, mu kashe kuɗi ba wurin mining din. Su kuma dole duk wanda yake so ya zama validator sai yana da satoshi 10,000, sannan kuma sai ya sai kwamfutoci na aiki wanda zai yi wannan aikin kafin ya samu ma wannan coins din. So wannan shine babban gatan da su Satoshin suka yi. Sannan akwai bangaren treasury. Shi wannan treasury din shi kuma sun ware mashi a coins miliyan 199,500. Sannan akwai kuma bangaren reserve, wanda kowane project yana da reserve. Shi kuma wannan reserve din an ware mai coins miliyan 210 ne daidai. Sannan akwai bangaren relayers. In aka ce relayers a bangaren Satoshi, ana nufin Bitcoin miners, wa'inda suke mining din Bitcoin, wanda suke da wannan kwamfutocin na mining. To su ma akwai abin da ake ce ma hash power, wanda da shi wannan hash power din suke samun damar mining din Bitcoin. To shine a su core team din na Satoshi suka ce su wannan Bitcoin miners din za su iya delegating din hash power su akan blockchain na Satoshi, su ringa samun reward na Satoshi. To su kuma an ware masu miliyan 10 ne daidai.
To fa.
Wannan miliyan 10 ne daidai aka ware masu. So wannan shine babban labari akan Satoshi. Sannan kuma akwai kasashe da yawa a duniya wa'inda sun faɗa a ƙasa cewa ba za a ba su daman samun wannan airdrop ɗin ba.
To.
Kwarai kuwa, sun faɗa a Eh, akwai.
Laifi suka yi?
Suka ce duk wanda, akwai America a ciki, akwai Canada, sannan suka ce akwai sanction countries irin su Iran, Iraq,
Kasashe wanda dama dan dakatar da su daga wasu harkokin wani duniya.
Da North Korea. Duka wa'annan ba sa daga ciki. Amma mu Najeriya, alhamdulillahi, da shauran kasashen Afirka duka muna daga cikin wanda za su amfana da wannan airdrop da suka raba na Satoshi wannan. Sannan kuma sun tabbatar cewa babu ICO a cikin shi, ba pre-sale, ba public sale a ciki, ba ta hanyar da wani zai samu wannan Satoshin. Dole sai in ma siya za ka yi, dai ka je hannun wanda suka yi mining su sai dama da shi. So wannan dai shi a takaice shine babban labarin da suka saki.
To idan muka shiga social media ta WhatsApp musamman ma da kuma bari mu ɗaya ta WhatsApp da Twitter, nan ne za ka fi samun update da sauransu. Za ka ga mutanenmu suna ƙoƙarin cewa zai fito da daraja, kai ma ka faɗa a farkon gabatar da abu. To amma akwai wani takamaiman bayani ne daga gare su, wato da Turanci official kenan, daga gare su cewa ga darajar da zai fito da shi?
Eh, sun shasha nuna gaskiya wannan a darajar da coins din zai yi. So kuma wani lokacin ma a yanayin maganganun su za a gane, da yanayin aikin su za a gane cewa lallai coins ne da zai daraja. Kamar mu ɗauki cikin update ɗin da suka saki jiya, ɓangaren contributors ɗin nan. Su wannan contributors ɗin, duk kuɗin ka da ka zo kai promoting ɗin project ɗin, a ɗauki wani abu a cikin miliyan 300 nan da wani abu a baka, ba wai ka zo ka siya ba, saboda ba sa buƙatan kuɗinka. Sannan abu na biyu, idan ka duba a Bitcoin giveaway da suka raba kaɗai na dala miliyan 60, akwai project da yawa a kasuwan crypto wanda market capitalization ɗinsu bai ma kai kwatan wannan kuɗin ba, kuɗin da suka raba. Sannan kuma idan ka duba a gayyato Bitcoin miners da suka yi si delegating hash power su akan blockchain din, nan ma zai ƙara nuna maka cewa coins din zai yi daraja ba ta wasa ba, saboda wanda ke mining Bitcoin, ka ce ya zo ya bada hash power shi ya delegating.
Ya ringa samun wani coins. Kaga jiya Bitcoin ya rufe dala 17,000, kusan miliyan 13 guda ɗaya. So kaga in ba zai yi daraja ba, su wancan da suke mining din Bitcoin ba za su zo su delegating din hash power su a kan wannan ba. Kuma sannan akwai inda shi ma yana nuna cewa Satoshi zai yi daraja, saboda duk wanda zai zama validators akan wannan tsarin na delegated proof of stake da suke da shi, dole sai yana da Satoshi 10,000, sannan sai ya sai kayan aiki. So ba dai za mu iya cewa ga adadin kuɗin da zai kashe ba, amma zai kashe kuɗi masu yawa sosai kafin ya samu Satoshi ƙwaya ɗaya. Saboda shi mu da muka yi mining a waya, mun ma fi samun Satoshi da yawa akan wanda za su yi mining na node.
Kuma cikin sauƙi.
Eh, saboda shi wannan mining din na node, kamar yadda suka faɗa a update ɗin jiya, duk bayan shekara ɗaya zai ringa decreasing.
Zai dinga sauka.
Zai ringa sauka. yawan Yanda yake samu zai ringa sauka da kashi 3.6 duk shekara.
Yana raguwa.
Haka za a yi ta yi har shekara 81. Sannan kuma a last year shi nan ma sun ƙara kiran shi da the crypto surprise of 2022. Sannan kuma sun taɓa haɗa shi cewa yana daidai da Ethereum, wanda wannan maganan ma kowa ya santa. Suke cewa yana farashin shi equivalent da functionality din shi yana daidai da Ethereum. So wannan dai a taƙaice wannan su ne suke nuna cewa Satoshi zai yi daraja. Sannan kuma in ka shiga ɓangaren Discord, in ka je irin yadda moderators suke yin magana cewa, musamman update ɗin da aka saki jiya, suke maganin cewa kakka kuskura ka sai da Satoshin ka ko ƙwaya ɗaya kake da shi, saboda in ka saki Satoshin ka fa ba za ka same shi a inda ka sai da shi ba. In ka dawo za ka siye shi, ba za ka same shi a wurin ba. Kuma abin da zai ƙara mai daraja, coins ɗin ba kamar irin shauran project ba ne da muka sani, wanda in za a yi launching ɗinsu za a ɗauki coins ɗin a kai shi exchanger, a ce ga wani adadi da za a ba exchangeoji su yi listing. So ba shi bai da wannan. Bai da wannan, kuma ba za a siye shi a pre-sale ba, ba za a siye shi a public sale ba. So wanda kamar misali wanda suke yin pre-sale su ne suke ɗaukan coins ɗin, ko kuma an yi listing ɗin shi a exchanger su yi dumping ɗin shi. So yanzu in kaga coins ɗin a exchanger, to sai dai wanda muka yi mining ne, mu ne muka kai exchanger muka saida. So kuma su ma exchanger suna da kishin ruwan wannan coins ɗin, saboda suna so su mallake shi. To kai ma in ka je, ko da an yi listing ɗin shi, ka je ka saida, to su kuma ba za su sake shi ba. Shine dama tuntuni sun faɗa cewa a Satoshi zai yi scarce. So mutane na ta tunani ta yaya da yake da wannan total supply, ta yaya za a yi a ce ya yi scarce? So amma duk wanda ya ga jiya wannan tokenomics ɗin da suka fitar, sun kowa ya tabbatar cewa zai yi scarce. Kuma mun sani duk coin ɗin da ya yi scarce a kasuwa, shi yana darajar shi tana ɗaguwa sosai.
Ya
So wannan shine.
Masu kallon mu, bari mu je shi wannan sako, alabashin muka dawo sai mu daura.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin ba da magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen ba da magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon siga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. A irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
Tuma tare da Malam Idris Aqilu ne inda yake mana fashin baki dangane da ainihin update, ma'ana za mu iya cewa sababbin bayanai da suka fito dangane da maganan ainihin Satoshi. Na hararo wani da ya yi rubutu, ko da yake ya ce shi hararowan shi ne cewa 20 ga watan January ɗin yana ganin za a yi mainnet. Ya kake ganin, akwai wani dalili ko wani hujja?
Eh, wannan hasashe ne, hasashen shi kuma zai iya tabbata gaskiya, zai iya kuma tafiya akasin haka, saboda wannan hasashen da yi bai wuce nasaba da karewan wannan airdrop din.
Saboda karewa wannan airdrop din, akwai inda suka rubuta suka ce estimated time end din shi 18 ga wannan watan ne. Kuma wannan hasashen shi bai wuce nasaba da bai wuce yana da nasaba da update din da suka saki ranar 5 ga wannan watan January.
Da suka ce
Yawwa, suka ce mainnet is fast approaching. So mainnet din yana gab. So kaga wannan idan kuma idan misali wannan airdrop da muke yi yanzu ya kare a 18 ga wata, to ai ba abin da ya rage, babu abin da ya rage. Saboda yanzu babban ma abin da ya rage wanda mutane suke tunanin kamar cewa ba zai shiga kasuwa ba sai ya tabbata, shine roadmap. Shi kuma roadmap dama an sani ba wai kowane coins bane yake fitar da shi kafin ya shiga kasuwa. Wani sai ya shiga kasuwa da watanni ma roadmap ɗin su zai fito, wani sai ya shiga da shekara, wasu kuma ana fitar da shi kafin a coin ya shiga kasuwa. So amma update ɗin da suka saki jiya shine babban abin da ake jira na ƙarshe, wanda daga shi ba wani abin da ya rage sai mainnet, saboda shine yake nuna yanda tsarin shi yake, yanda tsarin distribution din zai yi. So amma wannan maganin shigan shi kasuwa ranar 20 ga wata, ba za mu iya cewa lalle lalle zai shiga ba. So amma zai iya shiga a ranar, kuma zai iya zuwa bai shiga a ranar ba, saboda ba su suka faɗa ba. So da abin da suka faɗa, to da shi ne za mu yi aiki, saboda akwai abubuwan ma da suka faɗan kuma ranar ta zo abin bai tabbata ba, saboda su ma ba wai su suke yi ba. So wannan hasashe ne kawai.
Wa'insu wayanda ire-ire na, ko kuma in ce wanda suke bibiya, wa'insu haka yanzu suna nan suna kallon mu, suna so a ce su yi maka tambaya kai tsaye. To amma bari mu hararo wa'insu daga cikin tambaya. Shi wannan Satoshi ɗin nan ko ɗin nan, yaushe ne mai kallo zai fara cin tagomashin shi sun ce eh, yayi mining?
A wannan ai lokaci yayi insha Allah. Shi lokacin da za a fara amfanuwa da Satoshi lokaci yayi. Shi coins ne mai liquidity, ba irin shauran project ba ne. Shi a yau ya shiga kasuwa, a yau za ka fara cin amfanin shi in kaso. Wanda kai mining za ka ma iya sai da kayan ka gaba ɗaya, za ka iya zuwa kuma kai delegating din shi gaba ɗaya, za ka iya ciran wani abu ka sai da.
Amma shawarar da kuke bayarwa?
A duk wanda gaskiya sai da Satoshin shi gaba ɗaya, gaskiya ya yi ganganci, saboda shi wannan tsarin delegating din shine tsarin da zai ba mutane daily income, ba wai kawai ka sai da shi lokaci guda ka cire kuɗin ka ba, saboda shi in ka je kai delegating, duk bayan awa 24 zai ringa baka riba.
Kuma kana iya cire riba.
Za ka iya cire riban.
Kana so ka cire kullum ko sati ko wata, duk dai lokacin da kake so.
Duk sanda ka shirya, duk sanda ka shirya za ka iya zuwa ka
Da a ce ka cinye gaba ɗaya kawai, ka koma kuma kana fuskantar
Kuma wannan delegating din shekara 81 za a yi. So kaga sai mai tsawon kwana zai ga wannan.
Mai kallo zai zo ya sani a harshashen ku na ku masu bincike masana a kan harkar, ana ganin anya wannan abin zai iya tabbata a cikin wannan watan January ɗin nan kuwa?
Eh, gaskiya muna sa rai zai iya tabbata saboda yanayin
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.